Duk matakin da ka shiga a rayuwa, ka ji wa kanka cewa Allah na ganin ka. Ba komai. Duk matsalar da ka ji ka fada cikin rayuwarka, ka gamsu, ka ji wannan abin da ka shiga da sanin Allah. Ba wai an fi ƙarfin Allah ba ne, ba kuma alaman Allah ba son ka ba ne, ba kuma alaman Allah ya tsane ka ba ne. Waɗanda ka gansu yanzu suna da fifiko a duniya a kanka, ko kaɗan kar ka ji kuwa kanka cewa wai alaman Allah na son su ne sama da kai, ba haka ba ne. Saboda haka ka riƙa jin idan matsala ta same ka, ka riƙa jin cewa jarabawa ce daga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ba mamaki hanyar ɗaukaka ka ce yanzu ta zo a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala, baka san wannan ba. Alƙawari ne na Allah, zai yi jarabawa ta ko ina baki ɗaya. Zai yi jarabawa, in ji Allah, jarabawa ta hanyar da ake so da jarabawa ta hanyar da ba a so. Annabi Musa ɗin nan, jarabawa ta girgiza babarsa, da kanta ta sa ɗanta a cikin teku. Wasu suka ce a'a, mantawa ta yi. Yawanci idan aka zo gidan, idan jami'an tsaro suka zo gidan, takan ɗauki yaron ne ta kai shi bakin cikin ruwan, ta ajiye shi, amma ta ɗaure shi da igiya a jikin wani reshe ko wani abun da ke baki. To ranar da je ta ajiye shi, sai ta aka mantar da ita, bata ɗaure ba, sai ruwa ya tafi da shi. Mantawan da ta yin nan, da ilimin Allah ta manta, kuma Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala shi ya ga dama ya mantar da ita wannan dan wasu gwagwarmayan da za su faru a gaba su faru. Baka sani ba, ba mamaki wannan matsalolin da ke ciki a yanzu, da gingimin da ke ciki a yanzu, matsalolin rayuwa da ka shiga a da da kuma wanda ke faman gwagwarmaya da ita a cikin yanzu, watakila taki Allah ke ma a gaba wanda in ka taka ba za ka burma ba. Amma duk wanda bai fuskanci rigingimu a farkon rayuwarsa ba, bai san matsalolin rayuwa ba, ko da ka ɗauke shi ka ɗora shi akan wani matsayi, ka ɗauke shi ne ka ɗora shi akan foundation na toka, faɗuwa zai yanzu nan. Shi yasa wasu suka samu matsayi amma suka kasa managing success ɗinsu. Su were successful amma they cannot manage the success. Duk inda suka je sai su faɗi, duk inda suka je sai su faɗi. Yawanci abin da ya faru, ba su faro daga ƙasa ba ne, daga wani gu suka fara sama-sama, wannan ya haifar musu da wannan matsala.